Domin duk wanda ya san farkon wa'azin Izala da yadda kuma ya koma yanzu, zai fahimci tabbas Izala ta canza hanya. Da haka akwai buƙatar yin wannan addu'a. Addu'a ta biyu ita ce wata zuwa cikin hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗar ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana yawan wannan. Har ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yawan wannan addu'a?
Jama'a a mai da hankali da Allah.
Yake roƙon Allah wanda ke jujjuya zukata ya tabbatar da zuciyarsa, kada ya canza, kada ya baddala, kada ya ghayyara. Sai gaya mata dalili, yace zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah guda biyu, yuqallibuha kaifa yasha. Dukkanin zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yau sai ya ga mutum akan shari'a, gobe ya gan shi akan bata. Yau ya gan shi akan sunna, gobe ya gan shi akan bid'a. Yau ka gan shi akan tauhidi, gobe ka gan shi akan shirka. Sannan ƙarshen zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum zai wayi gari yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri. To kirana na farko kenan ga malaman sunna na Afirka gaba ɗaya da mu yawaita roƙon Allah kada mu canza. Abu na biyu, canji, abinda malamai magabata salafu salih suke kira at-talawun. Alamar rashin gaskiya take kawo at-talawun. Yau kana kan wannan kala, gobe ka canza, to alamar rashin gaskiya ce. Mai gaskiya in ya tsaya kan gaskiya yana nan akan gaskiyar, duk yadda aka buga ba zai karkace ba, yana nan daram. Kyakkyawan misali rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da wanda suka biyo bayansu, musamman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, tare da ƙarfin gwamnati da ƙarfin bata da yawan mabannata batattu, amma Imam Ahmad ya ɗore akan aƙidarsa har Allah ya taimaki addini da Imam Ahmad, kamar yadda ya taimaki addini da Abubakar Siddiq lokacin da aka yi ridda, haka ya taimaki addini da Imam Ahmad lokacin da aka samu mihna, aka samu fitinar cewa Alkur'ani makhluki ne. Amma abin da ya shafi abu na uku, Balalau Kabiru Gombe wallahi fitina ne ga al'umma. Ku yadda ko kada ku yadda, Balalau, shugaba Balalau Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Da wayannan mutane ba su da malamai rabbaniyi wayanda suka koyi karatu da tarbiyya a wajensu, shi yasa suke ta canzawa. Duk wanda ya kalli karatun Kabiru Gombe a da, yanzu ya dawo yana warware shi ɗaya bayan ɗaya. Kabiru Gombe yana da lakcoci nariya, yana da hudubobi nariya, wa'azi mai girgiza mutane, mai tsorata mutane. Amma sai yau gashi Kabiru Gombe ya dawo ya yi sanyi. Kaji lakcocin Kabiru Gombe game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya fallasa 'yan ɗariƙu, ya tona asirinsu, ya tona asirin shehunansu, ya bayyana da kafircinsu, ya bayyana da bidiyoyinsu, ya bayyana da yaudararsu daban-daban. Amma sai ga Kabiru Gombe bai aka dafe bukwa, ga Kabiru Gombe a wuri mai tsarki Yana ce ma Ɗahiru Bauchi dattijon arziki a cikin garin Makka a Mashairul Haram, Kabiru Gombe yana yaban Ɗahiru Bauchi. Wannan abun mamaki ne. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hajjin nan da aka yi, heman mu da hema Kabiru Gombe shinge ne kawai tsakaninsu. Sai ga Kabiru Gombe yana yaban wani fitaccen ɗan ɗariƙa ɗan bidi'a, ya kambama shi, ya yaba shi, ya jinjina mashi, ya shaide shi da ilimi da yaɗa addinin musulunci, dan kuma ɗariƙa ne. Banan na aka yi wannan. Jama'a, abin bai tsaya nan ba. Warware karatun sunna da Kabiru Gombe ya ta yi a kan bidi'a, abin bai tsaya nan ba. Sai da kai Kabiru Gombe a Najeriya ya kulla alaƙa da Kiristoci. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe da Balalau sun kulla alaƙa da Kiristoci, wanda na yi musu nasiha ta sirri, na kirawo shugaba Balalau, na tunatar da shi Allah, na tsoratar da shi Allah, na nuna masa irin nauyin da ke kansa, na nuna masa wannan cin amana ne. Kuma Kabiru Gombe ya ta wasa da Ƙur'ani, yana jujjuya ma'anonin Alƙur'ani, yana fassara Ƙur'ani ba yadda Allah ya saukar da shi ba, yadda yake nufi ba, dan dai ya kyautata alaƙar su da Kiristoci. Ba abinda shugaba Balalau ya ce mani, ya ce ai Allah ma ya yabi Kiristoci. Na ce masa na rantse da Allah, wallahi billahi tallahi, babu inda Allah ya yabi Kiristoci a cikin Alƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi. Duk wata aya da ta yi magana akan yabo ko jinjinawa ko faɗa alkhairi kan Kiristoci, to wanda suka musulunta ne, kamar irin su Najashi, irin su Abdullahi bin Salam da ire-irensu. To za ga Allah na jinjina musu, na yabansu. Amma Kirista wanda yake kan addinin Kiristanci, babu inda Allah ya yabe shi. A nan sai da kai shugaba Bala Lau gabango, sai ya shiru, ya ce to malam ka yi haƙuri, zan haɗa ka da Kabiru Gombe. Karon farko aka sa zaman mu a Abuja, Najeriya, zaman bai yiwu ba. Karo na biyu aka sa zaman mu a Kano, ya ce min domin Kabiru Gombe a Kano yake. A lokacin ni ban sani ba, ci Kabiru Gombe a Kano yake? Ya ce ƙwarai, ai yanzu ya shekara kusan 20 a Kano. Sannan za mu yi zama a Kano, ya ce ya yi. Ya ce amma za mu haɗa ka da malaman da kake yi wa raddi. Na ce ba abin da zai hana, cire nake. Ya faɗi Bashiru Ali Umar, ya faɗi Farfesa Sani Rijiyar Lemu, ya faɗi Farfesa Mansur Sokoto, ya faɗi wa ya faɗi wa. Ya ce sun wakilta Farfesa Pakistan ya gayyaci waɗannan malaman a zo a zauna da ni. Zaman da bai yi ba har yanzu kenan. Tafiya ta yi tafiya, sai ga Balalau da Kabiru Gombe zaune da Kiristoci a Abuja ana taro. Kaga wannan zai sa ka ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ana nan sai ga santa an buɗe a cikin Abuja da sunan Kabiru Gombe, wanda wannan santa tana hidima ga Kiristoci. An sa Kabiru Gombe Center for Religious menene menene a Abuja. Ƙungiya santa wacce ke haɗa kan addinai da sunan Kabiru Gombe a cikin garin Abuja. Kaga daga sunna An koma ana lallashin 'yan bidi'a, ana taro da su, ana nuna masa ƙauna da su. Daga wannan kuma an juya zuwa ga Kiristoci. Yazo yana ba da tarihin zuwan suru, yake yaban Kiristoci, yake yaban Paparoma, yake yaban irin yadda Kiristoci suke hidima ga musulmi. Ya yi magana akan wata asibiti da take karɓar haihuwar mata, irin hidimar da suke wa musulmi. Ya je yabi Kiristoci, ya zo ya yi ma manzan Allah ƙarya. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe ya yi ma manzan Allah ƙarya. Ya ce Kiristoci sun zo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ibada su yayi, suka ce manzan Allah za su yi ibada, ya za su yi? Ya ce bismillah ku yi a nan. Wai aka yi bautar addinin Kirista a cikin masallacin manzan Allah. Wannan ƙarya ce. To sai ga kuma wannan abin da ya faru a baya. Kafin ga maka wannan da ke da ya magana a kansa, na zo na yi huɗuba a masallacin, irin masallacin da ke sunan masallacin ku, Masjidin Sahaba a garin Gusau. Na yi huɗuba, na ce, na samu huɗuba taken ‘yan izala ku yi hattara, kada Kabiru Gombe, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. ‘Yan izala ku yi hattara, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Na ka hujjoji na maganganun Kabiru Gombe akan yaban Kiristoci. Na faɗi irin matakin da na ɗauka na ganawa da Kabiru Gombe domin in masa nasiha, abin ya buwaya. Ban fito da wannan matsalar ba. Na ɗauki alƙalami na yi rubutun littafi, na sa masa suna da Sa'isu Kabiru Gombe fi da'wati ila taqrib al-adyan. Ya zo masallaci na yayi lecture, yana gama lecture na ɗauki wannan littafin na nuna masa, ga littafin da na rubuta ne maka raddi, ina buƙatar ka karanta sai mu samu lokaci mu zauna mu yi magana. Akwai da agaji a bayansa, sai ya karɓa sai ya miƙa masa. Sai na ce a'a, kai nike so ka riƙe littafin na kar ka manta. Sai na karɓo daga hannun ɗan agajin ko odalin ɗin shi, na ƙara mai masa. Shi ma sai sake mayan ma odalin ɗin nashi. Sai ya ce in za ka bani so 1000, so 100 kai, kalmar so 100 amfani da ita, in za ka bani so 100 shi zan ba. To da Allah malam in ka samu dama karanta littafin in zo mu zauna. Na sha faɗin wannan alaktoci na bi Kabiru Gombe har Gombe, na je karɓa gayyatar wasu ƴan uwa salafawa a Gombe, sai ji labarin yana Gombe. Na kira cewa ga nan zan zo, bai da muka haɗu ba. To sai ga wannan matsala, Ahlus sunna da suka yi fice da sunna, suka yi fice da dalili ƙur'ani ko sunna. Duk ɗan izala ya yi fice da wannan kalmar. Kana faɗin wata magana, kana aikata wani aiki, ɗan izala sai ce maka hujja ƙur'ani ko hadisi. Sai yau ga shugaba Balalau yana kiran taron karanta alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi, har kalmar gargajiya ya furta, masu karatun gargajiya, ya ce kowa ya zo ya karanta da abin da ya iya. Sannan an taɓe su 'yan jarida, 'yan social media sun taɓin biyan su domin su kawo dalili. Kamar da Malam Baffa ya faɗa, sun yi taro na farko a cibiyarsu ta Abuja, cibiyar ƙungiyar Izala ta Abuja. Suka ƙare da sukar shugaba Malam Sani Jingir. Kun je yana ce masa kamar ɗan wuta, irin wannan dattijo. Kana matsayin yaro, wanda ke Kabiru Gombe da Balalau su masu manyanta, gemun su ne suke yi, suna yi ma gemun su fenti, wanda manzo Allah ya hana wannan. In ma za ka yi ma gemun ka fenti, to yi masa da lalle da katu, amma ku nisanci baki. Duk Da akwai saɓani tsakanin malamai, amma magana ingantatta, yi magemu wanda ya fari irin nawa fentin baki baya halatta, haramun ne. To duk da saɓanin da suke da shi na ƙungiyanci, ai dai babba babba ne, an saba ƙarami ya girmama babba. Amma ku ji maganganun suke ta yi, kuma Bala Lau na ta kambama kan shi, wai wata mata ta kira shi ta ce masa ta ga wani masallaci a wata anguwa a cikin garin Abuja, ana ta lecture, ana ta me ake ce ma abun launching a kan shi, amma har yanzu ba a gama ba. To shi zai ita za ta gama masallacin. Wai sai ya kira wani makusancin Malam Sani Yahaya Jingir, ya ce masa ga wata mata tana so ta kammala masallacinmu. Yana zai kambama kansa da yabon kansa. Ƙarshe wannan lecture da malam yayi, ko in ce lecture da suka yi ta biyu wanda malam ke faɗa a yanzu, Allah bai sa na samu jinta ba, amma yanzu gashi malam ya yi bayani a kanta. Ta ƴan uwa Ahlus sunna, ku nemi sabati a wajen Allah. Wannan da'awar ba ta neman canza kala, wannan da'awar ba ƴan yayi ba ce, da'awa ce wadda idan an fara sai mutuwa. Duk wanda zai mai da da'awa kasuwa, ya dinga kasuwanci da da'awa, ya dinga sassarci da da'awa, ya koma kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, to wallahi ya gama lalacewa. Kuma alama ce cewa shi ba da gaske ya fara da'awar ba. Ku ji abin da Kabiru Gombe yake yi duk shekara, azumi na zuwa, ku bibi tafsirin Kabiru Gombe har a yi azumi a ƙare, Kabiru Gombe ba zai taɓa ce maka wannan aya ga hadisin da ya fassara ta, ko wannan aya ga littafin tafsiri cikin littafin tafsirin Ahlus sunna wanda wannan fassara da nake yi take ciki ba. Kawai abin da malam ne ya faɗa, sai a ta wasa da ayoyin Qur'ani, sai a ɗauki wata kalma kamar taƙawa da malam ya buga misali da ita, sai a dubi Alƙur'ani duk inda kalmar taƙawa ta zo sai Allah mai tata, sai a karanta aya 10 ba a fassara ɗai fassara ta ilimi ba. Da haka ‘yan uwa, makasudin wannan magana shine taimakon ‘yan uwa ahlus sunna.